ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau insha Allah za mu ci gaba da tafsiri daga kan aya ta 109 bi iznillah. Muna marabtar baƙinmu da suka zo daga Maiduguri don kawo mana ziyara a wannan majalisi, Malam Abubakar, Malam Bakura da abokin tafiyarsu. Allah subhanahu wataala ya ba da ladan zumunci, kuma Allah ya bai da ku lafiya. Kafin mu shiga, za mu ansa tambaya ɗaya ko biyu daga cikin tambayoyin da suka zo hannu. Wannan yana cewa, assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Ya ce, don Allah Prof, muna neman ƙarin bayani akan waɗannan hadisai masu lamba 298 da kuma mai lamba 302, waɗanda Imam Bukhari ya kawo su, da kuma aya ta 222 a cikin Suratul Baqara, saboda wasu daga cikin 'yan ƙalaƙato, wato 'yan tatsine, suna kawo shubha ga mutane akan waɗannan hadisai da ita wannan ayar. To na farko dai, za ka gaji da tattara irin waɗannan a wajen 'yan ƙalaƙato ko kuma 'yan tatsine, saboda ba su da aikin yi sai wannan. Kuma ni na tabbatar ba wai wani ƙoƙarinsu ba ne, kakka ɗauka wai suna zuwa ne su karanta hadisin Bukhari ko su karanta, a'a. Akwai wasu manyan 'yan ƙalaƙatan na duniya waɗanda su suke kawo musu, su kuma su ɗauko. Mu namu nan ai daƙiƙai ne, yawanci satar ansa ce. Yanzu wannan abin da ka kawo na maganar hadisin Aisha da hadisin Maimuna na cewa suna al'ada amma suna kwantawa a makwanci ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke ƙoƙarin rusa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama su suka kawo wannan. Saboda su ma satowa suka yi. Duk yawanci waɗanda suke sukan hadisai a yanzu, za ka samu shubuhoyin da suke ɗaukowa, shubuhoyin da suke faɗa, ɗauko su suke yi daga gurin wasu. Sai wasu can sun musu tunanin, sai su ɗauko su zo suna baza riga, suna nuna kamar wani ƙoƙari suka yi, su suka je suka binciko. Ba wani bincike da ka yi. Ka yi sacin a Google wannan shubhar, za ka ganta da ansar da aka bayar a kanta. So ba wani abu ba ne wanda yake sabo suka kawo, saboda ba su da makwakwalen da su yi tunanin, duk sata ansa ce. To kuma rashin sa'ar da suka yi, su ma waɗancan da suke tsara musu ɗin, su ma ba tunanin, ba ƙwaƙwalwar. Saboda haka sai su riƙa tsara abin da ba ta inda za su iya fita. Ƙoƙari kullum suke yi su ce Bukhari da Muslim da sauran malaman hadisi sun ruwaito hadisai na ƙarya waɗanda suka saba wa ayoyin Alƙur'ani. Kullum abin da suke ƙoƙari su tabbatar kenan, saboda su cire maka jin girman waɗannan littattafai guda biyu da kuma sauran littattafan sunna. Idan aka rusa maka Sahih Bukhari, Sahih Muslim da sauran kutubus sunan, kutubul masanid, Manya-manyan littattafai na tafsiri da littattafai na fiqhu da littattafai na aqida duk aka rusa maka waɗannan, to sai ya zanto an barka daga kai sai 'yan ƙalaƙatu, daga kai sai 'yan tatsi ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wataala ya saukar masa da alqur'ani kuma ya ɗora masa alhakin yayi wa mutane bayani. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alhakin yayi wa mutane bayanin alqur'ani. To yau an waye gari sun ce duk abinda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na bayanan da yayi ƙarya aka yi, babu sauran gaskiya cikin abinda aka ruwaito, duk ƙarya ce. Bukhari maƙaryaci ne, Muslim maƙaryaci ne, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i, Imam Ahmad, Imam Malik, duk maƙaryata ne. Saboda haka an rusa maka duk abinda suka taskake na bayanan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yayi, wanda ya sanar da sahabbansa, suka sanar da tabi'ai, tabi'ai suka sanar da atba'ut tabi'ina, har ya zo kan malaman da suka yi aikin tattara waɗannan bayanai sama da shekara 1000 da wani abu. To idan suka rusa bayanan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, aikin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai yi kuma yayi, suka rusa, to shikenan su sai su karɓi aikin su yi da kansu. Tunda dai ba zai yiwu ba, dole a yi bayani. Da haka suke aje kujera a sa mutane gaba ana musu bayani, bayanin dai dole a yi shi. To tunda aka ce ba za a karɓi na Annabi ba, kuma duk wanda ake da shi sama da shekara 1000 da malamai da duk duniya ta haɗa kansa suka ƙaryata shi haka kawai da fatar baki, to kaga wannan litubayyana linnasi din sun karɓe shi, sun mayar da shi wajen su yanzu su suke bayanin. To waɗannan hadisai guda biyu da yake ishara zuwa gare su, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Maimuna, a Ummu Salama, wanda dukkan su suna cikin Sahih Bukhari, suna cikin Sahih Muslim, wanda suna faɗar irin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da su, duk da cewa suna jinin al'ada. Baya guje musu, baya ƙaurace musu, yayi watsi da su, ya nisance su. A'a, yana jawo jiki, har ma yana kwanciya da su a cikin akan shimfiɗa ɗaya. To sai suke cewa ai Allah subhanahu wataala ya ce wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid fala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Suka ce to gashi Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna maka tambaya game da jinin al'ada. Qul, ka ce huwa adhan, shi jinin al'ada kazanta ne, cutarwa ne, cuta ce. Fa'tazilun nisaa, ku nisanci, ku kaurace wa mata fil mahidi, a lokacin al'adarsu. Wala taqrabuhunna, kakku kusance su. To sai suke cewa to yaya za a yi a ce Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar musulmi kar su kusanci mata lokacin da suke al'ada, kuma ku ruwaito wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwantawa shimfiɗa ɗaya da matansa yayin da suke al'ada? Ai kun ga wannan ya ƙaryata Alƙur'ani. Ba wannan ita ce da'awar ba? Wannan ita ce da'awar. Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna. Shi kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbata a sunnarsa. To da yake kamar yadda muka ce su ƴan kalakatan waɗancan, su ƴan tatsinan farko, ko in ce ƴan tatsina na duniya, waɗanda su suke kitsa musu wannan kitsatsiyar, su kuma su kwasa zama kamar a kukuturu su ta maimaita abin da waɗancan suka faɗa. Ba hankali, ba tunani, ba nassi kuma. La sam'a wala aqla. قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فهؤلاء لا سمع ولا عقل. Ba sai aiki da nassin ba, ba sai aiki kuma da hankali ba. Aya ta buɗe da cewa yasalunaka anil mahid, suna maka tambaya game da al'ada. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke tare da shi a Madina suna tare da Yahudawa.
Suna tare da Yahudawa a gari guda. Tun kafin Annabi ya yi hijira, kamar yadda aka sani, akwai Yahudu, akwai Yahudun Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza, wanda suna zama zaune a cikin garin Madina kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Saboda haka sun gauraye da Larabawa. Kabilar Al-Aus wal Khazraj manyan kabilu ne na Larabawa biyu da suke zaune a cikin garin Madina, suna tare da Yahudawa. Abin da yake cikin littafin Yahudawa, har yanzu in ka duba Old Testament zaka ga wannan maganar game da mace mai al'ada. Mace mai al'ada a dokar Yahudu ba a zama da ita. Idan ka taɓa mace mai al'ada, tana al'ada sai ka taɓa ta, to za ka zauna cikin najasa ne har zuwa yamma. Haka nan idan ka taɓa abin da ta taɓa, in ka zauna inda ta zauna, in ka shafa abin da ta shafa, in kuma ka kuskura ko kwanta da ita a guri guda, ita daman kwana 7 aka bata, za ta zauna cikin najasa har sai bayan kwana 7 sannan za ta tsarkaka. To kai ma in ka kuskura ka kwanta da ita a mayafi ɗaya ko a shimfiɗa ɗaya, to kai ma ka shafi wannan najasar da take tare da ita, sai ka kwana 7 baka da tsarki. Wannan yana nan har yanzu a rubuce a Sifrul Lawiyin, yana nan a rubuce a cikin Old Testament. To saboda haka Larabawa waɗanda suke zaune a Madina sun ɗan fara ɗaukan al'adu na Yahudawa, saboda suna kallon Yahuda a matsayin wasu masu ilimi, tunda su ne allazina utul kitab, ko su ne aka bawa littafi, su ma suna musu tutiya da cewa su suna da ilimi. To sai suke kwaikwayon su akan wannan abu. Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Anas. Sahabbai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da suka ga Yahudawa suna yi. Idan mace tana al'ada ba a zama da ita a wuri guda, ba a cin abinci da ita, ba a shan abin da ta sha, ana guje mata. To sai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce if'alu kulli shay'in illa nikah. Ku yi duka wata mu'amala da matan ku yayin da suke al'ada in banda abin da ya shafi kwanciyar aure. Saboda haka sai Yahuda suka samu labari suka ce kai, shi mutumin nan yanzu ba zai bar wani abu namu ba sai ya saba mana a ciki. To shine wannan ayat ta sauka, wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu ma'anar abin da ake nufi da fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Fil mahid, al mahid masdar ne, ko kace masdar ne, ko kace ismul masdar ne, ko al ism ko al masdar. Fil mahid ay waqt al mahid, ko zaman al mahid, ko kuma fil mahid makan al mahid din. Saboda haka yayin da mace take al'ada, lokacin da take al'ada, fa'taziluhunna, ku nisance su. Nisantar tasu shine kada ku kusance su, shine lafazin gaba ya fassara wala taqrabuhunna. Alqirban bi kasri alqaf shine aljima, shine alqirban bi kasri alqaf. Kun sani cewa alqur'ani baya fitowa baro baro yana fadar wannan abu, yana yin kinaya ne. Haka ɗabi'ar alqur'ani take, wala tubashiruhunna aw lamastumun nisaa nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum nisa'ukum hunna libasun lakum wa antum libasun. Haka dai alqur'ani yake, ba inda yake fitowa baro baro. Saboda fala taqrabuhunna, kakku kusance su, ana nufin kakku tara da su. Wannan shine abin da duka al'ummar musulmi suka yi ijma'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a aikace cewa ga abin da ake nufi. Ku yi dukkan wata mu'amala da su, ba kamar yadda Yahudawa suke yi ba ko Nasara. Akwai wata kabila ta Laraba ta Nasara da suke kaurace, da ake ɗauke mace in tana al'ada sai a kai ta wani guri can aje ta sai ta gama ada da ita. To Annabi ya nuna a'a, ba haka abin yake ba. Za ku zauna da su ɗaki ɗaya, za ku zauna har shimfiɗa ɗaya, za ku ci abinci tare, za ku yi dukkan wata mu'amala, za ku taɓa su, za su taɓa ku, amma ba za a yi saduwa ta aure ba. Shine ma'anar fala taqrabuhunna. Shi yasa a ƙarshe, a gaban a ƙarshen aya ya ce Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Don kan ƙarshen ayar na nuna maka abin da aka hana din ko shine fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Sannan kalmar fa'taziluhunna da ake cewa ku ƙaurace musu, su sun tana ka ce fa'taziluhunna wala taqrabuhunna, suka ce suka fahimci kawai ana nufin ku ƙaurace musu. Zai zama a bisa mazhabar tatsine, a bisa mazhabar tatsiniya, in mace tana al'ada kakka yadda ka matsa kusa da ita. Shine ba shi ba haka lafazin suka fassara shi ba, kakku kusance, tunda kusancin su ba su ɗauke shi a matsayin mu'amalar aure ba. Zahirin abin da suke ɗauka kakku zama kusa. Kira idan mace tana al'ada da ka ganta ka gudu, kakku yadda ku matsa kusa da juna, ballantana ta taba ka ko ka taba ta. Ban sani ba dai a mazhabar wani hukunci suka yanke in an taba juna, ta dan zungure ko dan kadan zungure ta, ya kamata dai dan tatsine ya ba da ansa, tunda dai an ce fala taqrabuhunna, kakku kusance su, wanda aka tunda an fassara kusancin shine kakka matsa kusa da ita, ko abin da annabi ya bayyana mana shi Allah ce mana bayanin, ko mu ya bayyana mana me ake nufi, ba mu da matsala, mu mun gama samun bayani. To amma kai yanzu tunda tatsine ne zai bayani, to tatsine sai ya gaya maka fala taqrabuhunna, kakka kusan, kakka matsa kusa da su. To idan aka kuskure kai tatsine da ita tatsina kuka taba juna, ya za a yi kenan? Mai hukunci a mazhabar tatsiniya? Wanka za ku yi, istighfari za ku yi, tuba za ku yi, ya za ku yi? Sannan in mace tana al'ada ya za a yi? Za ta shiga kasuwa ko ku a'a za ta koma, za a yi itizalin ta kamar da ce fa'taziluhunna, a mai da ita can wani guri a rufe ta kamar yadda da Yahudawan suke yi. Hakan mazhabar Yahudawan za ku gaya wa mutane ko kuma za ku gaya musu? Dai ya kamata dai fala taqrabuhunna ɗin nan dai ku dabbaka ta a bisa bayanin malamin tatsini, tunda an ce na annabin ba ƙarya ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul nisa da ya yi maganar lokacin da aka da namiji ya kula da matarsa tana neman ta kangare, Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji. Wahjuruhunna, alhijran a larabci ne kauracewa ko? Kauracewa, ku kaurace musu fil madaji. Idan a bisa mazhabar dan tatsi ne, fahjuruhunna ya kamata ya tayi hijira, ya hijira. Idan miji da mace suka samu saɓani, to kawai fahjuruhunna, ku yi musu hijira. Ka ɗauki kayanka, in kana Bauchi ka tafi ka koma Katsina, ko in kana Dutsen ma ka dawo Bauchi, saboda an ce ka yi hijira. Saboda in dai har zaka ce zaka ɗauki lafazi ba tare da ka duba siyaki ba, kaga Allah ce fahjuruhunna fil madaji. Madaji shine gurin kwanciya. Kana gurin tare da ita a kwance akan shimfiɗa, amma baka kusance ta ba, shine hijirar din, shine hijirar. Shi ma wannan fala taqrabuhunna din, kuna tare da ita amma ba kusance ta, shine adamul qurban din. Ballantana ma alqirban din kamar yadda yake a luga yana nufin ba'anal jima'. Abin nan dinsa fi'ilin sa madi qariba kamar sami'a yaqrabu, fala taqrabuhunna qariba yaqrabu kamar sami'a yasma'u, kuma ya ta'adda bi nafsihi, laysa fi'lan qasiran, ba kamar alqurban ba ce la taqrabu minhu idan kusanci ne, idan shi ko la taqrabuhunna ka kusance su. Saboda haka yadda aka ce fajiruhunna fil madaji, wanda kuma ba ana nufin ka tashi kai kaura kamar ɗakin kamar gadan ba kamar shimfidar, ana nufin ka kwanta a shimfiɗa amma ka juya mata baya. To haka shi ma nan wala taqrabuhunna abin da ake nufi kenan. To wannan in muka ce za mu yi dogon bayani za mu cinye lokacin namu.
Ilmu tib na zamani ya tabbatar da cewa inda daman illa take a ce an samu kusanci na aure a lokacin da ake abin nan, a nan da ake samun cututtuka suna tsana, amma ba wai a yi mu'amala ta yau da gobe a gaisa, a zauna, a kama juna, a rungumi juna, duk ba wannan ba ne yake kawo illa. Wannan a likitance ma an tabbatar da wannan. Saboda haka ban san da yadda Tatsine za su yi su ɗabbaka ayar bisa fahimtar su ba da bayanin su. A bisa fahimtar su da bayanin su, fala taqrabuhunna ɗin nan ya kamata a ce kada a matsa kusa da inda suke ma, ballantana ta yi abinci ta kama maka kana zaune ta aje kusa da kai, a to kun karya ayar. Cewa yas'alunaka anil mahid, wa yas'alunaka suna tambayarka. Duk da ɗan Tatsine ba zai iya ce maka sahabbai ne suka yi tambayar ba ko ba sahabbai ba ne, tunda shi ba karɓar bayanin kowa sai abin da Alqur'ani ya ce. Duk wa yas'alunaka da Alqur'ani ba inda aka faɗi waɗanda suke tambayar. Wa yas'alunaka an zil qarnayn, wa su waye suka yi tambayar? Musulmi ne ko Yahudawa ne ko waye ko mushrikai ne? A bisa tafsirin ɗan Tatsi ne bai kamata ya ce mushrikai ba, bai kamata ya ce musulmi ba, bai kamata ya ce sahabbai ba, saboda Alqur'ani bai faɗa ba. Shi kuma ya ce abin da duk ba ya ce Alqur'ani ƙarya ake yi. Wa yas'alunaka anil mahid, kai ya kuskura ya subul da baka ya ce sahabbai sun tambaye Annabi. Kai ya kuskure ya wannan subul da baka, a koma a saurari tafsirinsu, in wani ya yi subul da baka a tuna masa. Babu inda Alqur'ani ya ce sahabbai ne. To yasalunaka yana iya zuwa mu a tafsiri muna samu ta hanyar bayanai